نبينا محمد السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة. Yau wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, wanda wannan yammaci na yau shine yammaci na 25 ga watan ɗaya na Musulunci, watan Al-Muharram. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 31 ga watan da bai da hankali, watan kalandar Turawa. Miladiya Nabi Isa ɗan Maryam tana da shekara 2200, 2024 kai. Kuma wata ne na bakwai ko? Nam. Ai watan Tura ai wata ne na mara hankali, saboda ko dai ya zama watan yayi 28 kuma a ce wata ya ƙare, ko babu? Wani lokaci yayi 30 daidai, wani lokaci ya tsallake 30 ɗin. Shi kan wata mai hankali, yaya Annabi ya ce mashi? 29. Wata mai hankali kenan, 29. Sai idan an samu wani dalili sannan ya kai 30. Jama'a, kar mance irin wani lokaci na yau, a yanzu ɗin nan lokaci ne wanda muke gudanar da karatun fiqihu a wannan littafi mai albarka, Al-Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min Al-Qur'ani was Sunna, na Malam Abu Aziz. Kuma muna daidai shafi na 274, haka ne? A daidai wace gaba za mu tashi? Kan tambihi za mu tashi. Malam bai manta ba. Kan tambihi, domin an yi bayani dangane da hukuncin saki uku, sakin mace har guda uku, ba yadda za a yi ta dawo gare shi, don an faɗi na ɗaya, an faɗi na biyu, aka zo ga na uku. In har ya cika uku, ita wannan mata a wurinka kai bawan Allah, wala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, kuma zawajan shar'iyyan sahihan kama taqaddama, wa dhalika ba'da inqida'u iddatiha. Mun riga mun kammala wannan. Sabon karatu shine tambihun. Ma ma'anar tambih? Shine tunatarwa ko shela, gangami. Ga bayanin nan yana zuwa. Alhamilul mustabinu hamluha, alhamila, alhamil almustabinu hamluha, matar da take da ciki kuma bayyanannen ciki, mustabin ay mubayyinun, hamlan bayyinan, matar da take da ciki kuma cikin ya bayyana ƙarara, ita wannan ya juzu talaquha, sakinta ya halatta. Idan ta cika sharuɗan saki, to a bata red card, ba laifi ba ne. Fi ayyi waqatin ɗalƙatan wahidatan, kowanne lokaci aka ga dama a sake ta, a iya sakinta, amma dai ka a wuce shari'a, saki ɗaya tal, saki ɗaya tal. Walahu an yuraji'aha ba'da talqatil ula wa thaniya. Mai ciki idan ka sake ta, kai mata saki ɗaya tal, to ya halatta ka dawo da ita, ka dawo da ita ta zama ta koma ɗakinta bayan saki ɗayan nan da kai mata, ko kuma bayan saki biyu da kai mata, duka ya halatta ka dawo da ita ɗakinta. Amma fa ka sani, fi asna'i hamliha, a lokacin da cikin nan yana cikin cikinta, a lokacin da cikin nan jaririn da take ɗauke da shi yana nan cikin cikinta, bai kai ga ko da kau tana cikin naƙuda ne, ai dai bai hito ba ko, to ka samu ka maida ta ɗakinta, ka samu ka ce ke wance na mai da ke. Shine a sana'a hamliha, a tsakiyar lokacin da take ɗauke da cikin, kafin ta sauke shi. In ta sauke shi, to.
Kuma za ka maida ta bila akadin wala maharin, ba tare da sai an sake ɗaurin aure ba, ba tare sai ka sake wani sadaki ba. Wancan din tsohon sadaki na tun wanda aka yi maka kana noma, kana cikin gandu, yana nan dai har yanzu. Eh, ba sai ka sha wuya ba. Amma fa in wada'at hamlaha, in har ta riga ta sauke cikinta, faqad banat minhu, ta yi ma nisa. Faqad banat minhu, ta yi ma nisa, maganar raja'a ka dawo da ita bata taso ba, ta yi ma nisa. Wala yahillu lahu an ya'idaha, ba ya halatta ka ce wance na mai da ke a ina, illa bi aqadin wa maharin jadidaini, sai tare da an sake kulla aure kuma ka biya sadaki. Sai ta zaba, sai ta zaba, in ma ta koma ma, in ma ta sake wani, ta je wani gida. Sai ka biya sadaki. Kila da can sadaka aure ta, auren ladan noma, kila 30,000 aka yanka maka, 30,000 ne kawai ka biya. Amma yanzu ta samu ta ce, to ranka ya daɗe, ni fa yanzu sai ka ban 500,000 in kana son in koma gidanka, sadaki na 500,000. To ke ba ki ganin kin tsufa yanzu, haihuwar ki nawa? Wallahi ana so na ka wuce kawai, bari ma in zaɓi wani kawai, ni na ma fasa koma. Ta ɗan jijjiga shi, eh, wani ta ɗan jijjiga shi sosai, ba ni ma komawa. Ta ja mai rai, kuma ga 'ya'yanka nan, je kai ta fama da kayanka, ba zan koma ba. Wallahi ta samu ta yi haka. Sai an ba ta wannan kuɗi, an cike mata 500,000 sadaki. Ai gyara halinka ta yi mai ƙwarai da gaske. Sannan kuma a ƙulla aure, sai ta ce, amma fa ka sani, in ka ban sadaki ba za a ɗaura aure ba sai nan da kwana 10. Eh, ƙwarai, ta zaɓa kanta. Idan ka bani sadaki, ka sani wa ƙa'ida ta, to ba za a ƙulla aure ba sai nan da kwana 10 sannan a ɗaura auren. Duka ta dai wana shi, ta jirkita shi da ta ga dama, duk ba laifi, ba laifi. Wa alaikum salam. Eh, in ka biya 500 ɗin aka sake ɗaura, igiya ukun ta dawo? A ai ka riga ka ɓalla guda. Na magana ta dawo, ka ɓalla guda ai. Yanzu ai saura biyu, saura biyu. In kai wani gigi ka ƙara jefa guda, to kuma dai an ƙara shiga matsala. Don ranar da ka kai uku ta hanya hakan, to magana ta ƙare, ba yadda za a yi ka sake zuwa wurinta kuma. Jama'a, mun gane shi ko? Amma in tsallaqaha at-talqatu as-salisa, an gane shi ko? Amma ne yawwa, ba imma ba. Amma in tsallaqaha, amma har dai in ya kuskura ya sake ta, ɗalƙatar salisa, saki na uku, to in an kai saki uku kan, fala ta hillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, ba ta halatta wurin shi sai ta je ta aure wani, kuma aure ingantaccen aure, ingantaccen aure, ba auren ruwa-ruwa ba, zawajan shar'iyyan, aure na shari'a, sahihan, ingantaccen aure, ba ruwa-ruwa, an ragabatin, an aure ta ne tare da ana kwaɗayinta, ita ma ta yi aure tana kwaɗayinta ta yi aure kawai, kama ta ƙaddama, kamar yadda labarin ya riga ya gabata. Aure ingantacce hatta ya zika usailataha, ya zama dole sai sun yi kwance aure lahiyayyar kwance aure wanda babu ba ƙyanƙyani, ba ta yi ne dama na kashin wuta ba. Ai akwai auren kashin wuta ko? To yaya ake auren kashin wuta ya ce a ce kuma ba a yadda ba? Yaya ake yi shi?
Wani ma mijin ne yake biyan kuɗin kuma wani abokin shi ce, da Allah ka je ka aure ta dan ta.
A'a, ba daga shi mijin ba, ba daga ita ake magana, ita da wanda za ta aura ɗin su ake magana kansu. Ya za a yi a ce aure ne na kashin wuta? Eh?
Yarjejeniya daga wa? Su yi yarjejeniya, zan aure ka, amma fa ka tabbata za ka sake ni lokaci kaza, ko? Yawwa.
Ko kuma su yi auren ta dinga masa rashin mutunci.
A banda wannan.
Baya ciki.
Ita mata a cikin zuciyarta tana iya kullawa, ni ho yanzu zan yi aure ne, amma manufata in ne auren nan kwanaki kaɗan zan wuce gidan mijina. Ba ta da laihi, ita a tata niyya ba ta da laihi. Eh, amma kar su ƙulla baki da shi wanda zai aure ta, kar su haɗa baki. Eh, babu wannan. Sannan shi mijin, a'a, shi dai wanda za ta auren, kada shi kuma ya ce bari in auri matan nan in tausaya mata don ta koma gidan mijinta. Haramun ne, shi kan babu, babu. Yawwa. Kuma ba zai ƙulla baki da ita ba ya ce wance zo in aure ki lokaci kaɗan kuma zan sake ki ki koma gidan, duka ba a yarda ba. Amma ita niyyarta ta je ta yi aure ta kashe na ɗan lokaci ta koma gidan mijinta, ita babu laifi a nata ƙudurin. Sannan shi mijin farko da ya sake ta, bai yiwa ya haɗa baki da ita cewa kaza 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 fa, in kin yi auren nan fa zan baki kuɗi ki je ki sai kayan ɗaki ki je ki aure, amma kuma ki tabbata fa kin tsare amana ta, za ki dawo gidana. A ba damuwa, zan abun nan. Shi ma ba a yadda ba. Haka ya sami mijin da zai aure ta, shi wancan miji na farko ya sami miji na biyu da zai aure ta, su ƙulla baki da shi, ita bata sani ba, bata ma sani ba, su ƙulla baki da shi cewa ka auren mani matan nan na zuwa lokaci kaza, don Allah ka sakan mani ita. Nan ma ba a yadda ba. Eh, duka nan ma ba a yadda ba. Yanzu ina ne kawai aka amince? Ta fuska ita ce kadai, ita kadai a nufinta tana nihin ta je ta yi aure ta koma gidan mijinta. Wannan an yafe mata saboda matsalolin mata yawa gare su. Wa alaikum sa. Daga murya.
An ce sakin baya hannun mace.
Eh, baya hannun mace.
Idan ta yi wannan niyya, sannan ta je ta samu wasu abubuwa da yadda miji zai sake ta ba, kuma yadda za ta fita ta ce.
Na'am. Mala ya ce, idan matar ta ƙulla niyyar lalle tana son ta koma ga uban ‘ya'yanta, amma sai ta samu wani jan wuya da ya aure ta, sai take samun abubuwa kala-kala na jin dama wanda ba ta samu can wurin, har ma tana tallafa ma ‘ya'yanta. To yaya? Ai dama ita ce, ai dama. Ba ita ta yi niyyar za ta koma wajen mijinta ba, in ta goge niyyar kuma ta yi laihi? Shikenan. Shikenan sai ta ci gaba ta ce ranka ya daɗe, ka dai haƙuri kawai, ya haƙuri, an wuce da kai, an gama da kai. Eh, shikenan ta yi daidai. Kowa ba jin dama yanzu duk boran da 'yan Najeriya suke yi, me suke buƙata? A gyara, a ɗan sama masu jin dama. Duk wanda ya samu jin dama ba ruwan shi da mulkin Najeriya, a je a ta mulki. Shi dai a biya mashi ya ga dai zai je gona she noma, hankali shi kwance, zai bi hanya hankali shi kwance, yana samun sauƙin rayuwa. Wallahi noma kawai ɗan adam zai je ya yi, talaka za su je su yi noman su, hankalin su kwance. Wallahi ba abin da ya samu dame su da mulkin abun nan, mulkin Tinubu, ba abin da ya dame su, ya je ta mulki. Ai wannan shine ya sanya da can talakawa ba su san albashin 'yan majalisa ba, san ko nawa suke ɗauka ba, ba su san sirrinsu ba. Amma wannan tsawwalawai da wannan muguntawai ta sanya har aka kwalkwalo, har ta kai ga an gano ga abin da suke ɗauka. Da can banza suke ci. To hatta kai ga yau gashi an tashi yau bore za a yi. Duk abin da malamai suke faɗa, duk irin jan kunnen da malamai suke yi, zanga-zanga ba musulunci, tabbas ba musulunci ba. To amma an riga an kai talakawa bango, to ya za su yi? Ya za a yi? Yaushe ne ma za a yi? Ba gobe ba ne? Gobe ne za a yi zanga-zanga ko? La ilaha illallah. Ya Allah ka sanya ta zama alkhairi. Allah ka sa ta zama alkhairi wannan ƙasa. Allah ya sa ta zama alkhairi a wannan ƙasa. Malamai Sun tahi kamar yadda suke gaya muna cewa sun je sun zauna da shugabannin ƙasa. Ina ce shugabannin ƙasa, da shi shugaban da mataimaki da kuma wasu cabinet nashi. An zauna, an tattauna, an tattauna, an yi maganganu kala-kala masu muhimmanci. To amma har yanzu ba mu ga alama ba ko? Ba mu ga alama ba har yanzu. Ba mu ga alama ba. Wannan alƙawalin na 'yan siyasa alƙawalin banza ne.
Ko maganar rage shinkafa malam, akwai wanda yau da safe ya sun yi yawo ba su ji kasuwar da aka rage farashin ba.
To, kaga idan ana so, in dai ana buƙatar 'yan Najeriya, talakawan Najeriya su ji sauƙi, su koma cikin hayyacinsu, su zama, wallahi duk duniya, duk duniya, duk inda ka je, babu talakan da yake da haƙuri irin talakan Najeriya. Babu shi. Duk duniya, duk ƙasashen duniya, ba talakan da yake da haƙuri kamar ɗan Najeriya. A cuce mu, a zalunce mu, a kashe mu, a yi muna wulaƙanci, amma da malamai sun ɗaga murya sun ce, "Ku talakawa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah yana nan," mun yarda Allah yana nan, kuma wallahi Allah zai magani. To kawai sai kaga talaka ya koma ya kwantar da hankali shi, ya yi haƙuri. To amma an riga an kai talakawan bango, an kai su bango. To kamata ya yi kamar yadda shugaban ƙasa daga hawa mimbarin shi, daga rantsar da shi, ya kama kawai sai ya ce, wai wace kalma ya amfani da ita ta turanci ma? "Subsidy has gone." Ko? "Subsidy has gone." Kawai nan take. To kamata ya kamar yadda ya waccan kalmai, to da malamai suka je suka tattauna da shi nan take, can wurin ya shawarci 'yan majalisa, an kai wajen ɗaukan motion da sauransu? Babu. To kamata ya yi wannan ma, in dai yana son 'yan Najeriya su ma ƙara zaɓen shi, ce wallahi sai Tinubu, sai Tinubu ko ƙafa katako. To wallahi da haka ya yi, da ya ƙara ma kanshi farin jini a Najeriya, da an ƙara Muslim Muslim yadda ya kamata. To amma bai yi ba, bai yi ba. Kaga wannan tallafin na mai, kamata ya ce tallafi, ya za a ce? Tallafi is, subsidy is back, yauwa, is back. Kamata ya Tinubu ya ce haka.
Wallahi, wallahi, ma ba zan jawo ana biyan subsidy har yanzu. Matatan mai na Dangote shi ya tona musu asiri. Sun ce wai ba za su ba shi ɗanyen mai ba, ya tace sai ɗan Najeriya a naira. Sai dai ya siya yadda suke sai ma Turawa da kuma dala.
To.
Sannan kuma akwai tallafin da gwamnati suke.
El-Rufai ko?
Har yanzu ana biyan subsidy ma da har biya su
Kai ka ji don Allah.
Wallahi har yanzu.
Wato mu ake cuta a wannan ƙasai. Har yanzu dai muna nan matsayin bayi. Bautar Turawa ce ba ma yi, amma a zahiri, a ɓoye bautar Turawa muke yi har yanzu. Wato subsidin dama can akwai shi, yana nan, ba wai cire shi aka yi ba, amma yana nan a ɓoye ana karɓa ana sawa aljihu. Allah ya isa. Allah ya isa, Allah ka isan muna. Allah ka isan muna. To idan ana son Najeriya zaman lafiya ya dawo kaman da, subsidy na a mai da shi. Talakawa su san an maida, su ƙaru da shi. Sannan a buɗe boda. Bayan an buɗe boda, sannan ya zama tsaro, tsaro. Jama'a, ko waɗannan abubuwan guda uku kacal Tinubu ya yi, wallahi ya zama jarumi, kuma ya kyauta. Za mu yi ta mashi addu'a, mu ce Allah ya mashi albarka. Wallahi za mu riƙa alƙunutu muna cewa Allah ya ma Tinubu albarka, matuƙar dai ya kawo waɗannan abubuwan guda biyu, guda uku. Tsaro, a samu tsaro. Na biyu shine mi? Buɗe boda. Na uku shine a dawo da subsidy, talakawa su tabbatar da an dawo da shi. Mu gani a ƙasa.
Akwai na tallafin naira da ya cire.
Tallafin naira ko? Tallafin dala.
Dala ta yi sama.
To ni ina ganin kaman dalilin subsidy nan ne fa. Ba shi ba ne?
Daban-daban ne.
Bashi ne ko? Dalilin karɓar bashi ne.
Sosai.
To ya zama naira an dawo mata da darajar ta ta da. Wallahi da zaran talakan Najeriya waɗannan abubuwan guda huɗu talakan Najeriya ya gansu ƙasa, ya tabbatar da an yaka nan, wallahi zanga-zanga babu ita. Babu ita har abada babu. An soke. To amma har yanzu fa, har yanzu talakawa magana suke yi wa akwai zanga-zanga gobe, abin da suke cewa kenan. Akwai zanga-zanga gobe. Abinda suke cewa kenan. Mu dai mun yi iya tamu wa'azin, mun kira bayin Allah cewa zanga-zanga babu fa'ida, ba alkhairi bace, ba musulunci ba ne. To amma tunda an ƙure 'yan Najeriya, wallahi su je su yi ba laifi. Eh.
Allah ya kara lafiya.
Allah, tunda an ƙure, abun ya zama iskanci. Wulaƙancin yayi yawa. Wulaƙancin yayi yawa. Su je su yi zanga-zangar su. Su je su yi zanga-zangar su. Mu ba, to ya za mu yi? Riƙe su za mu yi? Mu tare su, mu hana su? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. An kai mutane iyakar bango. To jama'a ya hattara, wallahi, ai hattara. Gwamnati ta yi hattara. Gwamnati wa mutanen nan wa talaka su ne gwamnatin, domin su ke tallafa ma gwamnatin. Ko bangaye gine-gine zaka mulka? Ba gine-gine zaka mulka ba, mutanen zaka mulka. Don haka, don girman Allah, gwamnati ta saurari wannan bayani, ta ji wannan kalami, ta yi ƙoƙari ta gyara, kamar yadda malamai suka same ta hankali kwance suka ba ta shawarwari iri-iri. To ya kamata ta ji wannan bayani, ta dawo ta gyara. Amma idan 'yan Najeriya suka ce za su yi zanga-zanga, ba yadda za mu yi da su. Mu iyakan namu mu yi wa'azi. In mun yi wa'azi, to in an ji shi kenan, in ba a ji ba kuma an hita, to ba za mu taro mutane mu ce dan mi. Abinda muke fata, Allah ya sa zanga-zanga ta zama alkhairi. Allah ya sa ta zama alkhairi. Shine kawai fatanmu. Na'am.
Malam, sai ku ɗan ce ne wannan wanda suka ce sun ba da kuɗi sun yi wannan, ya kai bayani a kai.
Sun ba da kuɗi ne?
Malamai an ba su kuɗi a isa.
Allah ya sauwaƙe. Wai akwai waɗanda suke cewa an ba malamai kuɗi? Wai zuwan da suka yi aka tattauna? A ai wannan boca ɗin ai sai wawa ne zai gano. Ai haƙin yasu an ba. A boca ɗin an abin da hawai haƙin yasu an ba.
Kabiru Gombe ya fito ya yi raddi. Ya ce daga ranar da aka fito aka nuna wannan bocar sahihiya ya daina wa'azi har ya mutu.
Ai wannan duk labarin banza ne ai, cewa wai an ba malamai kuɗi, an ba malamai kuɗi. Abin da yasa ake wannan ƙarerayi fa, ana cewa an ba malamai kuɗi, an fahimci malaman akwai sadda aka yi amfani da su ta hanyar kuɗi ɗin. An fahimci haka. An gane malaman suna da kwaɗayin kuɗi ɗin, kuɗin na iya sarrafa su. Saboda haka ake ta yi. Saboda haka na ake ta cewa. Inda malaman sun tsaya tsakaninsu da Allah, ba su ansa ko sisi naka, amma in ga masallaci an ɗora, zo ka gina masallacin nan. Ga makaranta an ɗora, zo ka gina makarantar nan. Kuɗin da kake son ka ba mu, to zo ka yi wannan aiki ɗin. To kaga da ba a zargin su, ba a zargin su. Malamai su suka ja ma kansu zargi. Su suka ja ma kansu zargi. Domin da can ana ko ba a ba malaman kuɗi da can? Da can. To tun da haka ne ai sai a zarge su. Dama in ka ji zargi to akwai ɗan ƙanshi ƙanshin gaskiya ko? Akwai ɗan alama alama da aka gani, shi ne sa ake zargin malamai.
Da malaman.
Eh.
Zuwa ake a tadda su a ba su.
Zuwa ake gida a kai masu ambulance.
Yanzu ko bi suke.
Yanzu kan zuwa suke yi.
Eh, zuwa suke.
To malamai ku yi haƙuri. Eh, malamai ku yi haƙuri. Wato ƙilu ce ta jawo bau. Ɗan abu kaɗan sai ya jawo mai yawa. Don haka nan ake ta rubuce-rubuce a kanku, ana zargin an ba ku kuɗi. Kuma mu ba mu da shaida cewa an ba ku kuɗi ko alama. Babu tabbacin cewa an ba ku kuɗi, ƙarya ne kawai ake yi. To wancan na can baya shine ya jawo wannan. Shine ya jawo wannan. Domin A wani bayani, wani bidiyo da na gani, an ce shi Tinubu ya yi bayani ga mutanen da ya tara, sarakunan gargajiya da sauransu. Ya ce wannan kujera da ku gani kanta, saya na yi, kuɗi na ne, na ba da kuɗi. Kuma wanne ne ba a ba ba? Tun daga sarakunan gargajiya har zuwa malaman, su wane ne ba a ba ba? Sai mu, mu ƙanana ƙanana ƙananan alhaki. Wa ya san ma da mu duniyar ga ta Allah? Wa ya san da mu? Sai Allah. Kuma wallahul musta'an. Amma dai jan hankalin da muke ma gwamnati, ta yi ƙoƙari ta biya ma talakawa buƙatunsu don girman Allah, domin Najeriya ta zauna lafiya. Na'am.
Jami'an tsaron nan da ake amfani da su wajen cutar da masu zanga-zanga, su ma da iyalansu a cikin masu shan azabar rayuwa.
A duka ai azaba ta haɗa kowa da kowa ai. Don haka ai Allah cewa ya wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Bai yiwa ai duk wannan musiba din ai hadda su kansu suna ɗanɗanata. Domin su hito hili su yi tahiya mana. Ai ba zai yiwu ba. Su ma cikin kunci suke. Allah ya sauwaƙe. To jama'a, mun dai jiya, mun ji wannan. Mun kammala waccan gaba ta tambihi ko? To za mu shiga wani karatun. Amma talaqul bid'iyyu, amma kaga saki na bid'a, ana so a yi mana bayani akan sakin bid'a. Sakin bid'a, mu saurara da kyau dan kakka fada cikin bid'a. Fa huwa talaqul mukhalifu lil mashru'i, shine saki wanda ya saba mashari'a. Sakin bid'a shine saki wanda ya saba ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yaya? Ka an yutalliqaha thalathatan ko thalathan fi kalimatin wahidatin. Kamar mutum ya saki matar shi saki uku cikin kalma guda. Ke hajiya, ni ho na sake ki saki uku. Ai kalma guda kenan ko? Hajiya, na sake ki saki uku. To kama haka, faɗin haka nan, ai saki ukun kenan ko? To ya zama bid'a, ka aikata saki na bid'a. Aw yutallikaha thalathan, ko mutum ya saki matar shi saki uku, mutafarriqat, saki daban-daban, fi majalisin wahidin, amma a lokaci guda. Ya saki matar shi saki uku da kalma uku, an gane? Shine mutafarriqa, amma a lokaci guda, fi majalisin wahidin, a lokaci guda. Ka an yaqul, kai kamar dai mutum ya ce, anti ɗalikun, ke dai ke wance na sake ki, anti ɗalikun, wance na sake ki, anti ɗalikun, wance na sake ki. Sau nawa kenan? Sau uku. To yayi bid'a. Aw yutalliqaha fi haidin, ko kuma sakin bid'a ne mutum ya saki matar shi tana haila. Sakin bid'a ne mutum ya saki matar shi tana haila. Aw nifasin, ko ya sake ta tana jinin haihuwa, sabuwar haihuwa kenan, bata gama jini ba na haihuwa, ya sake ta. Aw fi buhurin jama'aha fihi, ko kuma mutum ya saki matar shi a cikin tsarkin da yayi mu'amala aure da ita cikin wannan tsarkin, shi ma saki ne na bid'a. Yanzu mun faɗi sakin bid'a guda nawa jama'a? Eh? A'a. Uku?
Biyar.
Eh?
Biyar.
Saki uku cikin kalma guda, ko saki ɗai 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 har zuwa uku a lokaci guda. Biyu kenan ko? Ko kuma mutum ya saki matar shi tana haila, ko ya sake ta tana cikin nifas, ko ya sake ta tana cikin tsarki amma ya kuma sadu da ita. To wannan duka da aka faɗa saki ne na bid'a dukkaninsu. Wa ajma al-ulama ala annahu yaqa'u, malamai sun haɗu bisa cewa ai sakin dai ya auku, sakin ya tabbata. Wa yuhsabu dalqatan, ana ƙirga shi cewa saki ɗaya ne tal. Yanzu da wani ake? Da wani ake?
Yawa, saki uku. Ana ƙirga shi yanzu saki ya auku amma saki ɗaya tal. Wa ilaika mazidu bayanin, ga ƙarin bayani nan zai zo maka ya kai mai sauraro. Ƙarin bayani na ɗaya shine talaqul haidi, sakin matar da take mai haila. Al-jumhur, yani qala al-jumhur min as-salaf wal khalaf, malaman farko da na kuma ƙarshe, malaman can baya-baya da kuma na yanzu, shine as-salaf wal khalaf. Suka ce mi wal a'immatul a'lam, da kuma shugabanni madaukaka, a'imma shugabanni madaukaka, wa ashabul mazahib, da kuma malaman mazhaba, ashabul mazahib, malaman mazhaba. Ai an gane su ko? Sun tafi bisa ga cewa ala anna talaqal haidi, bisa cewa lalle sakin mata da take haila yu'taddu bihi, ana kirgawa da shi. Jama'a mun gane? Yawa, kenan ba za a zubar da shi ba, duk da yake akwai bayani can ga wasu malaman. Anna talaqal haidi, lalle sakin mata da take haila yu'taddu bihi, ana kirgawa da shi. Wa yuhsabu talqatan, ana saka shi cikin saki saki ɗaya, ana ce mashi saki ɗaya kenan. Kuma ma ya ce huwa al-asahhu, shine mafi ingancin bayani. To ga ƙarin bayani nan, fa ana Anas ibn Sirina, hadisi daga Anas dan Sirina, Anas dan Sirina qala, yake cewa sami'tu Ibn Umar, na ji Abdullahi dan Umar qala yana cewa dallaka Ibn Umar, lalle Abdullahi dan Umar ya saki matar shi, imra'atahu, ya saki matar shi, wa hiya haidun, alhali tana haila. Fa zakara Umar lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar ya je ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da dan shi aikata. Fa qala sallallahu alaihi wasallam murhu falyuraji'ha. Na sai aka ce liyuraji'ha. Manzo Allah ya ce ka je ka ce mashi ya maida ta, ya dawo da ita ko? Qultu, sai malam yake cewa tuhtasabu, to wannan sakin ana ƙirga shi cewa matsayin saki ne ko? Ga number can an yi ƙasa. Alqa'il, wanda ya faɗi magana yi ya ce qultu, shine huwa Anas ibn Sirina ko? Shine Anas ɗan Sirina shine ya ce qultu. Wal maqulu lahu, wanda ake gaya wa magana Ibn Umar shine Abdullahi dan Umar. Bayyinun bayyinu zalika al-imam, bayyana zalika al-imam Ahmad. Imam Ahmad shi yayi wannan bayani, ya bayyana wannan magana din. Jama'a mun gane? Qala, ya ce fah fah, ma ma'ana fah? Ga can ƙasa ko? Qawluhu fah, qala ibn Abdul Barr ma'anahu fa ayyu shay'in yakunu idhan idza lam yu'taddu biha, shine ma'anar ba fah fah.
Fama ne ko fa?
Famah, e famah, e famah. Na'am, abinda yake nihi, to in ba a ce mashi saki ɗaya ne ba, to me za a ce mai? Shine fama, ma'ana fama huwa, shine ma'ana. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya yake cewa daga Abdullahi dan Umar yake cewa qala husibat alai ala tadliqatin, husibat ala tadliqatin. An gan shi? Husibat ala tadliqatin, ka cire ba'un din, ko bi tadliqatin. Husibat, ka cire ala, ka ce bi tadliqatin. In za ka sa ala sai ka cire ba'un. An gane shi? Husibat, an ƙirga ta ala tadliqatin, akan saki ɗaya.
Ko husibat, an ƙirga ta bita daliqatin, da saki guda. An gane shi? Na'am. In za ka haɗe sai dai ka ɗauki guda. Husibat ala ta ɗaliƙatin. In ka ce husibat ala bita ɗaliƙatin, ai kaga abun ya zama daban-daban. Husibat ala bita ɗaliƙatin. Alayya, alayya. Husibat ala tadliqatin ko husibat bi tadliqatin, ma'ana an ƙirga mata saki ɗaya kenan. Mai bayanin abin da yake cewa kenan a wani lokaci da yayin da Abdullahi dan Umar yayi wannan saki din, aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ce ya dawo da ita. To wannan dawowar da aka ce yayi da ita, to ana ƙirga shi matsayin saki guda. In ji ana kuma ya ɗauka, ai bai yi ban yana can gaba. Wannan daidai wannan gaba suka ɗauka, daidai wannan gaba ɗin. Murhu falyuraji'iha bakin nan. Qala al-imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala, shadda ba'd ahli az-zahiri. Wato Imam an-Nawawi yake cewa wasu 'yan zahiriya sun kaɗaita, dan in ace shadda sun ware, sun ware kenan daban akan wannan hukunci. Faqala idza tallaqa al-ha'idu, 'yan zahiriya suka ce idan aka saki mai haila, lam yaqa lam yaqi talaq, saki bai auku ba. 'Yan zahiriya suka ware gefe guda suka ce idan aka saki mace tana haila, suka ce mi sakin bai yi ba. Jama'a gane? Li'annahu ghayra ma'azunin fihi, domin ba saki ne wanda aka yi izini a yi ba. Abin da suke nihi kenan, domin in ka saki mace tana haila, ai waye ma izini ka sake ta tana haila? Saki bai yi ba. Abin da suka ce kenan. Fa ashbaha talaqul ajnabiyyati, yayi kama da sakin wadda take ajnabiyya. In an ce ajnabiyya, wace ce ajnabiyya a wurinka kai? In ka misalta, wace ce ajnabiyya a wurinka? Eh, matar da matar da ka iya aurenta,
Wacce ba matar mutum ba, in ba muharram.
Mutum zai iya aurenta, matar da mutum zai iya aurenta ba matar shi ba, to shine aka misalta da shi. Fa ashbaha talaqul ajnabiyya. Wa hakahu al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya hakaito wannan bayani anil khawarij war rawafid. Ya ruwaito wannan bayani daga khawarijawa da rafida, mutanen da suke rafida, masu kore sifofin Allah da sunayen Allah, su ne rafida. Haka ya ruwaito, Imam al-Khattabi ya samu wannan bayani daga gare su. In ka diba a cikin Fathul Bari, ga nan mujalladi na 9, shafi na 265, duka zaka samu ƙarin bayani. Qultu, sai malam yake cewa wa man dhahaba aidan, da waɗanda suka tafi bisa cewa kuma ila anna talaq al-ha'id, cewa lalle sakin matar da take haila la yaqa'u, bai auku ba, daga cikin su akwai al-Imam Ibn Taymiyyah. Ya ta in an saki mai haila tana haila, saki bai yi ba. Ibn Taymiyyah haka ya tafi da wannan bayanin. Wa tilmidhihi, da almajirin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi ma haka ya tafi bisa ga cewa in an saki mata tana haila, saki bai yi ba. Jama'a mun gane? Wa min al-mu'asirin, da kuma yan wannan zamanin, malamai masu zafin kai na wannan zamanin, daga cikin su akwai a Sheikh Ahmad Shakir, shi ma ya tafi zaka cewa lallai saki bai yi ba, rahimahullahu, Allah ya ƙara masa jin kai.
Faqad qala fi kitabi, ya faɗa cikin littafin shi da ya rubuta, Ahmad Shakir ya rubuta littafin, sunan shi Nizamu Talaqi fil Islami, tsarin saki a musulunce, sunan littafin kenan, ga nan bana. Yace la yaqa'u talaq fil haidi, saki bai tabbata ga mai haila a lokacin da take haila. Wala fil nifas, saki bai zama saki ga matar da take jinin haihuwa. Wala fi tuhurin masaha almutalliqu fihi, ko kuma saki bai aukuwa ga matar da mijinta ya tabbatar da ta yi tsarki amma kuma ya haɗu da ita haɗuwa ta aure a cikin wannan tsarki ɗin, shi ma saki bai tabbata. Illa idhastabana hamluha, sai dai matar da ciki ya riga ya bayyana gare ta. To sannan wannan shi kawai ne ya toge kanshi. Matar da ciki ya bayyana gare ta, to ita kan wannan saki ya tabbata gare ta kawai. To amma ka'ida, matar da take da ciki tana yin haila? Mata mai ciki ba ta haila. Eh? Ciki wata 6 suna haila. An faɗa haka a cikin littattafan fiqh, amma ba haka ba ne. Eh, lamarin ba haka ba ne. Zalika irqun, wannan wata jijiya ce ta samu illa. Amma abin da yake a sunnance, matar da take da ciki ba ta haila. Ba ta haila. Eh? A likitance ma ko? A likitance ma haka yake. Yawwa. To haka abun yake. Duk mun karanta littafin a sunnance kan wannan hukuncin.
Wannan wata matsala ce kenan.
Wata matsala ce, wata matsala ce kawai ta same ta. Na'am. Wastadallu bima rawa an Nafi' an Ibn Umar, suka kafa hujja da abin da aka ruwaito daga Nafi'u daga Abdullahi dan Umar, annahu, yadda lamari yake, qala fi rajuli yutalliqu imra'atahu, suka ce ina hukuncin mutumin da ya saki matar shi wa hiya haidun, alhali tana haila. Qala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar yake cewa la yu'taddu bidhalika, ba a ƙirga shi cikin saki. Injiwa Abdullahi dan Umar. Can harko ba shine ake kawo hujja da abin da aka hukunta mishi ba, wai cewa saki ne guda ɗaya. To ga shi Abdullahi dan Umar da kanshi yake cewa la yu'taddu bidhalika, ba a ƙirga shi matsayin saki. Jama'a, mun gane bayanin nan? Wa hadha al-athar, wannan athar da muka karanta na Abdullahi dan Umar, fihi Abdul Majid al-Thaqafi, akan shi ne Abdul Majid al-Thaqafi yake. Wa fihi kalamu yasirin ko, a cikin shi akwai magana ƙarama, magana ƴar kaɗan. Wa yukhalifu ma rawahu Muslim, amma ya saba ma abin da Imam Muslim ya ruwaito. Ana an Ubaidillah al-Umari, daga Ubaidillah al-Umari kala yake ta qultu li Nafi'in, sai ce ma Nafi'u, ma sana'ata tadaliqati, wane irin saki ne ka gabata? Kala, sai ce wahidatan, saki ɗaya. Sai ce i'tadda biha, to a ƙirga da wannan saki din. Kaga kenan abin da Imam Muslim ya ruwaito kenan ko? Yace ma Nafi, wani irin saki kai? Sai Nafi ya ce saki ɗaya na yi. Yace to a ƙirga da shi. Kenan ana magana akan saki cikin haila. Abinda a zahirin bayani, abin da a bayani ingantacce, in an saki mace tana haila saki ne na bid'a. Kuma babban bayani mafi inganci shine saki bai tabbata ba. Jama'a, mun gane? Mu je gaba. Talaqu thalath, saki uku, a saki mace saki uku. Ikhtalafa ulama fi talaqi thalath, malamai sun saba wa juna fahimta a wajen yin saki uku mujtami'atan, gangame, bi lafzin wahidin, da lafazi ɗaya.
Ka ƙaulin rajuli, kamar mutum ya ce matar shi, anti ɗaliqun, wance na sake ki, salatan, saki uku, wance na sake ki saki uku. Aw majmu'atun, ko kuma ya haɗa sakin bitakrariha, da maimaitawa, ya ce wance na sake ki. Ƙaulin rajuli, kamar mutum ya ce anti ɗaliqun, wance na sake ki, anti ɗaliqun, wance na sake ki, anti ɗaliqun, wance na sake ki, har kalmomi uku amma a lokaci guda. Wallazi yatarajjahu, abin da aka fi rinjayarwa, zance mafi inganci ga wanda ya wannan kalmomi guda uku, annahu la yaqa'u illa wahidatan, saki bai tabbata ba saki uku, ya dai an samu saki guda, mutum ya samu illa ƙwara ɗaya tal. Lima rawahu Muslim, saboda abin da Imam Muslim ya rawaito, wa gairihi, da wannan shi, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, kala, yake cewa kana talaqu ala adi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa sanataini min khilafati Umar talaqu thalathi wahidatan. Jama'a, muna ji ko? Dan kan mu sake samun rikici cikin wannan. Abdullahi dan Abbas yake cewa kana talaqu, saki ya kasance, ala ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah na da rayuwa, saki ya kasance, wa Abi Bakarin, da lokacin da Sayyidina Abubakar yake khalifanci, yana jagorancin duniya gaba ɗaya, wa sanataini, da ma shekaru 2, min khilafati Umar, bayan Abubakar ya wuce, Sayyidina Umar yana matsayin shugaban duniya gaba ɗaya, shekara 2 aka yi, sakin ya kasance talaqu thalathi, saki uku cicicip, ana mai da shi wahidatan, saki ɗaya tal. Jama'a, mun gane? Faƙala Umar bin al-Khattabi, Umar ɗan Khattab sai ya ce, innan nasa, lallai tabbas mutane, qadis ta'jalu, suna yin sauri, suna gaggautawa, fi amrin, a cikin al'amarin da kanat lahum fihi anatun, al'amarin da ya kasance gare su a cikin wannan lamarin anatun, akwai bi a hankali cikin shi, akwai bi a hankali, ko ka ce anatun, ko ka ce akwai kula, akwai sha'anin kula cikin wannan lamarin. Shine wani al'amari? Lamarin saki, lamarin saki. Falau amdainahu alaihim, da mun zartar da shi gare su, mun tabbatar da shi gare su, fa amdahu alaihim, sai a zartar da shi gare su. Inda mun zartar da sakin uku gare su, sai sakin uku ya zartu gare su. Jama'a, mun gane? To amma hashi Sayyidina Umar din a wannan lokaci, ko Abdullahi dan Umar din gaba ɗaya duk a wannan lokaci gaba ɗaya saki uku ɗaya ne, domin dukkaninsu bisa sunna suke tahiya. Ba a cewa ai saki uku a zamanin Sayyidina Umar ai an zartar da saki uku. A'a, ka kalli kalmar falau amdainahu alaihim, da dai mun zartar da saki ukun ya tabbata, fa amdahu alaihim, wallahi da saki ukun ya riga ya tabbata. To kenan yana nan dai matsayin saki ɗaya. Jama'a, an gane? Yawwa. Tambihun man tsallaka zawjatahu, wanda duk ya saki matar shi, fi tsuhurin, a cikin tsarki, jama'aha fihi, kuma ya haɗu da ita a cikin wannan tsarkin, asima, ya saba ma Allah, wa husibat tadliqatan, aka ce ana iya ƙirga shi matsayin saki. An gane bayanin kuwa? Eh, wanda ya saki matar shi a cikin alhali ta yi tsarki, ta yi haila, ta gama, amma kuma kahin ya sake ta sai da ya kwanciya aure da ita, sannan sai ya saki gare ta. An gane? Ai tana da tsarki ko? Tana cikin tsarki tunda ta riga ta gama haila. To wannan sakin ana tabbatar da mata da saki guda.
Saki ya tabbata. Amma ya saba ma Allah, domin ya yi saki bidi'i, dan duk can baya mun kirgo su. Yawwa, ya yi saki bidi'i, ya saba ma Allah, sai ta istighfari. In ka akwai kotu ta musulunci, to a kai shi ƙara, ai mai bulala, a kunce shi, a zane ƙwarai da gaske. Nan ya kamata mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.